To fa, yau da ɗumi-ɗuminta wani wanda yake da'awar wato annabta a ƙasar Ghana ya gina wani jirginsa, inda ya ce ya kammala gina jirgin nasa, sabida haka duniya ta zo ƙarshe, saura ƙiris a yi tashin alƙiyama. Don haka shi wannan mutumi mai suna Ibo Nuhu ya gina jirgin nasa ne a ƙasar Ghana, inda ya gina jirgin kuma mai wato hawa biyu. Yana magana da cewar duk hawa ɗaya aƙalla zai ɗauki mutum 5,000. Don haka kuma hawa biyu ya yi shi. Idan ka haɗa lissafi zai ɗau mutum 10,000 kenan a duka faɗin duniya. Don haka ya ce Allah ne umarce shi da ya gina wannan jirgin kamar yadda aka yi a zamanin wato Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, saboda haka shi ma zai tseratar da mutane. Sai dai abin da mutane suke yi shine dariya suke masa, kamar irin yadda ake a zamanin wato Annabi Nuhu, inda ya rinka gina jirgin kuma mutane suka rinka yi masa dariya. Shi dai wannan mutumi baƙar fata ne wanda ya yi wannan ikirari. Don haka yana magana da cewar zai tseratar da mutane, saboda haka tashin alƙiyama sauran ƙiris. Wannan mutumi dai mutane da dama sun sa shi gaba a yanzu, inda ake masa dariya, inda ya shafe aƙalla wata 11 yana yin wato aikin wato kafa wannan jirgi. Yanzu dai ya gama kafa jirgin. Kai da kake a nan nahiyar, shi da yake a ɓangaren Ghana, ko ya za a yi mutum 10,000 su cika jirgin nan? Za ka iya samun waje idan da haka abin yake? Wasu dai da dama suna ganin cewar kaman motsin ƙwaƙwalwa ne ya same shi na gina jirgin, kuma yake ganin kaman na zamanin Annabi Nuhu ne, shi ma zai iya ɗibe mutane ya kuma tsira da su. Don haka ku me kuke gani game da wannan mutumin? Za ka yi ƙoƙari ne ka nufi Ghana don ka samu waje, saboda iyakaci dai mutum 10 ne. Hawa biyu ne jirgin, kuma duk hawa ɗaya zai ɗau wato mutum 5,000. To kaga idan baka maza ka funtsuma ka shiga cikin lissafi ba, ina jin dai ba kai a wanda Ibo Nuhu zai ceta. Ku gaya mana a comment section, idan da kai ya za ka je ka samu waje a wannan jirgin na Nuhu